أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي. فارتدا على آثارهما قصصا.
Hasbu. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر Litinin, watan Ramadan yana da kwana 10, 1446 hijiriya, kuma yau muna 10 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi na Savannah Bank muke gabatar da karatunmu na 10 a cikin karatunmu na wannan shekara da muke cikin Suratul Kahfi. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 58, wacce ta jiya ta 59, amma yau za mu sake karanta su don ba da fassararsu. Bismillah al-rahman.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Allah ya ce wa rabbukal ghafuru dhur rahma, kuma Ubangijinka shine mai yawan gafara, wanda idan bayansa suka yi kuskure suka kuma yi aikin da zai yafe musu, sai ya lulluɓe wannan laifin nasu, ya ƙyale shi, ba zai kula shi ba, ya yafe musu. Zurrahmati, ma'abocin jin kai, wanda a cikin jin kansa ya kuma sanya musu hanyoyi da idan sun yi kuskure ko sun yi laifi za su koma zuwa gare shi su tuba. Kasiru satir ala dhunubi wa kasiru tajawazi an mu'akhadhatihim ala dhunubihim. Kuma yana da kunya, shi yasa yake suturta su, shi ma baya so ku bayyana gare shi da laifuffuka. Law yu'akhidhuhum bima kasabu, da Allah zai yi wa mutane ukuba da laifuffukan da suka yi, la'ajjala lahum al'azab, da ya gaggauta yi musu azaba. Amma suna yin kafirci, suna musa ayoyinsa, suna bijirewa, amma duk da haka sai ya ba su lokaci, wataƙila su tuba kafin su mutu. To sai dai idan har suka ƙi tuba, bal Allah ya ce to ka ƙyale su, lahum bal lahum maw'idun, wato akwai wani lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi tsakaninsa da su. Wannan mau'idin shine mau'idin alkiyama, kamar da Imam al-Baghawi ya ce da al-Imam Ibn Kathir da wasu daga cikin malamai. Lan yajidu min dunihi mau'ila, ba za su samu wata makarkata ba min dunihi, koma bayan wannan alkawarin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu. Ai la yajiduna makanan wa malja'an yaltaji'una ko yalja'una ilaihi min azabillahi azza wa jalla. Ba samu wanda za su karkata su fake ba da zai tsiratar da su daga azabar Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan sai ya zama ballahum mau'idun ɗin nan alƙiyama kenan. Allah zai ƙyale su sai zuwa ranar alƙiyama, sannan Allah madaukakin sarki zai musu hukunci. Amma Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa da rahama, a tafsirin sa ya ce ballahum mau'idun, a'a, kafin ma a je alƙiyama, tun a duniya tukuna akwai lokacin da Allah ya tanada, ai ajalun muqaddarun yu'akhkharuna ilayhi. Idan wannan lokacin ya, Allah zai saukan musu da fushinsa da azabarsa. Shi yasa Jamaluddin al-Qasimi a cikin Mahasin Ta'wil ya tafi akan cewa wannan mau'id din ai da Qurayshawa ake, shi da yaƙin lokacin Badar. Duk wannan takadirancin da suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, takadirancin da suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai lokacin da Allah ya sa musu. Shine Allah ya ce ballahum mau'idun. Wannan mau'id din shine ranar Badar ko ranar Fatahu Makka. Dan Allah ya nuna musu bisu isa ba.
Lan yajidu min dunihi mau'ila, ba su samu wani abu da zai karkatar musu daga fushin Allah ba lokacin da wannan lokaci da Allah subhanahu wataala ya sa musu yayi. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da rama, ya ce wannan faɗin Allah ballahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila, ay makanan lan yajidu makanan yuquluna ilayhi ko yaquluna ilayhi, wa hadha yawmul qiyamah. Abin da ke ƙara tabbatar maka da cewa wannan mau'id din ana nufin ranar alkiyama, saboda a ranar ne ba za su samu wani waje da za su je su ɓuya ba. Wa yahtamilu an yakuna ma yahsul lil kuffari min al-qatl ala aidi al-mu'minin. Kuma zai yi din a ɗauki ɗaya fassara a ce ballahum mau'idun, akwai wani lokaci ranar ƙin dillanci da Allah ya sanya musu, lan yajidu min dunihi mau'ila, ba wani wanda ba Allah ba wanda zai karkatar musu da wannan lokacin, ba wani wanda ba Allah ba wanda zai karkatar musu daga faduwar wannan azabar a kansu, ko kuma lan yajidu min dunihi, ba za su samu koma bayan wannan lokacin ko azabar ba, mau'ilan wani waje da zai hana azabar ta faru zuwa gare su. Wa tilkal qura ahlaknahum, Allah ya ce to fa irin wayannan garuruwa ne muka dinga halakar da su lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci. Waja'alna limahlakihim mau'ida, kuma muka sanya mau'idan lokaci limahlakihim na halakar da su. Allah ya ba da labarin garuruwa irin nasu annabi Nuhu da annabi Hudu da annabi Salihu da annabi Shu'aibu da annabi Lut da sauran al'ummatai da suka shuɗe, wanda duk in ya ba da labarin su kuma zai faɗa abin da ya faru a kansa a ƙarshe shine Allah ya halakar da su. To tilkal qura, wa'yancan garuruwan a halaknahum da muka halakar da su, mun halakar da su ne fa lamma zalamu, lokacin da suka zalunci kansu ta hanyar kafirci. Waj'alna limahlikihim maw'ida, limahlikihim, wannan ita ce kira'ar Hafsu an Asim. Waj'alna limahlikihim maw'ida, ko muka sanya lokaci na halakar da su ɗin, da lokacin ya kuma ba mu ɗaga musu kafa ba sai muka halakar da su, limahliki. Sannan Shu'ba an Asim shi kuma ya karanta da irin kira'ar Hafsu, sai dai lamun ɗin yana mata fataha, waja'alna limahalakihim. Kaga Asim yana da ruwaya biyu, ruwayar Hafs limahalikihim, ruwayar Shu'ba kuma limahalakihim. Jumhur kuma tis'a, Nafi'u, Ibn Kathir da Ibn Amir da Abu Amr da Kisa'i da Khalaf da Hamza da Abu Ja'far da Yaqub, gaba ɗayan suna karantawa waja'alna limuhlakihim, waja'alna limuhlakihim, sai muka sanya mau'idan lokaci limuhlakihim ay li ihlakina iyyahu, sai zama muhlak ɗin mimun ɗin a mata rufu'a, lamun ɗin kuma a yi masa fataha, muhlak ay li ihlakina iyyahu, muka sanya lokaci na musamman don mu halakar da su, kuma haka muka halakar da su ɗin, kamar yadda Allah ya faɗa wa likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. نعم. Sai Allah ya ce
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين، حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره فاتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Barakallahu fik. To bayan Allah madaukakin sarki ya gama gaya mana a irin gwagwarmayar mushrikai da kuma muminai da kuma irin girman kan da mushrikai suke yi da kuma sanya duniya da suke yi a gaba, ya kawo mana hanya ta tawalu'u da kankan da kai da mai da al'amari zuwa ga Allah komai girman ka da matsayinka, ta hanyar babu labarin Annabi Musa akan wani abu da ya faru a kansa kuma ya kankan da kansa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya fa'idantar da mu ilimi sakamakon wannan kankan da kan da Annabi Musa ya yi. Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi ta hanyar Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud ahadu al-fuqaha as-sab'a, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. An kuma rawaito kamar yadda al-Imam Ibn Kasir, Allah ya ji kansa da rahama, ya fitar a cikin littafinsa, a cikin tafsirinsa, shi ma dai Imam Bukhari ya kashi a cikin kitabul tafsir, babu in qala Musa liqaumihi. Imam Muslim ma ya kashi a cikin kitabul fadail cewa wata rana ta hanyar Ubay ibn Ka'ab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Abul Munzir yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Musa qama khatiban fi bani Isra'il. Wata rana Annabi Musa ya tashi yana wa'azi a cikin banu Isra'il, fasu ila ayyun nasi a'lam. To yana cikin wa'azi sai wani ya ce masa, ya annabin Allah, muna so ka ba mu amsa, waye ya fi kowa ilimi a cikin mutane? To Annabi Musa, tunda ana magana ilimin addini ne kuma shine annabi, kaga a iya saninsa ba wanda ya fi shi. Faqala ana, sai Annabi Musa ya ce ni na fi kowa, saboda shi aka turo ya kira mutane su bi shi, kaga ya fi kowa sanin Allah ke. Fa ataba Allahu alaihi idh lam yurd al-ilma ilayhi. To sai Allah ya yi wa Annabi Musa rarauka. Abin da ake nufi da rarauka shine kayi abu a ce dan me kayi, sai aka yi masa irin wannan. Wai me yasa bai mayar da lamarin zuwa ga Allah ba, ya ce Allah ne kadai ya sani? Fa awa Allahu ilaihi, sai Allah ya masa sako na musamman, anna li abdan bi majma'il bahrain, cewa ina da wani bawa nawa yana nan a wata shiya ko ta unguwa wacce take da daura da inda tekuna guda biyu suka haɗu. Daura da inda tekuna guda biyu suka haɗu. Huwa a'lamu minka, wannan bawan nawa ya fi ka ilimi. Faƙala Musa, sai Annabi Musa ce, ya rabbi wa kaifa li bihi, ya Ubangiji to ya zan yi in isa zuwa inda yake? Qala, sai Allah ya ce, ta'khudhu ma'aka hutan taj'alhu bi miktalin, to ka ɗauki zakumi ka sanya kifi a cikin wannan zakumin ku tafi.
Kuna amfani da kalmar zakumi a nan? Ba zanta ba ko? To yana cikin abubuwan da ake zuba. To a iya cewa burgame ɗin, amma dai burgame ɗin yana ɗan bambanci da zakumi. Amma dukansu da burgame da zakumi da taskira duka abubuwa ne da ake adana abu a ciki. Shi ana ce masa zimbil, ana ce masa miktal. Ko ka ce sanho ko ka ce buhu, duka ana iya faɗa. Wataƙila yanayin sana'ar tasu daban, amma duka abu ɗaya ake yi da su. To sai aka ce da shi ka ɗau burgame ko ka ɗau zakumi ko ka ɗau sanho ko ka ɗau buhu, ka saka kifi a ciki, ku yi ta tafiya, kai ta tafiya, fa haithu ma faqatta al-huta fasammahu. Ka ɗauki wata alama, duk sanda ka nemi wannan kifin ka rasa, to wannan bawan nawa a nan yake. Fa huwa thamma, yana nan inda ka rasa kifin. Fa akhadha hutan fa maja'alahu bi miktal, sai ya ɗauki, ya samu kifi ya sanya shi a cikin buhu ko sanho ko burgami. Summa intalaqa wa intalaqa ma'ahu bi fatahu Yusha ibn Nun alaihi assalam. Sai suka tafi tare da yaransa. Abinda yasa aka ce masa yaransa, saboda ya lazimce shi tsawon lokaci, yana cikin mutum 11 da Annabi Musa ya tura domin su je su jiyo masa labarin a biladu Kan'an, Filistin kenan. Kuma lokacin da Bani Isra'ila suka ce ba za su shiga cikin wannan gari ba saboda a ciki akwai wasu mutane masu azabar ƙarfi da yaƙi, yana cikin arrajulani alladhina an'ama Allahu alaihima, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tashi suka ce udkhulu alaihimul bab, ku yi ƙoƙari ku shiga, fa idza dakhaltum fa innakum ghalibun. To shi Yusha ibn Nun yana cikin waɗannan mutane. To dan haka ya lazimci Annabi Musa alaihi salam, har ma Annabi Musa alaihi salam ya mishi alƙawarin cewa zai ci gaba da kula da al'amarin Bani Isra'ila bayansa. To daga nan kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi masa annabta, aka yi masa annabta, sai ya zama shi ma yana cikin annabawan Bani Isra'il, kuma ya mulki Bani Isra'ila kusan tsawon shekara 20 da wani abu a yadda malaman tarihi suke faɗa a bayan Annabi Musa alaihi salam. To Yusha ibn Nun alaihi salam yana cikin annabawan Bani Isra'ila. Shi yasa idan ka koma cikin Attaura, a tsohon alkawari kenan, zaka ga idan kana gamawa da littattafai biyar na Annabi Musa, to sai kuma Yusha. Kana gama da Book of Genesis shine na farko, sai kuma littafi na biyu Fitowa kenan, wannan fara wannan Fitowa, sai kuma na abin nan kwabo wannan, sai na Deuteronomy, sai Numbers, abin nan, sai Exodus shine Fitowa ko, sai Leviticus, sai Numbers, sai Deuteronomy. To daga ita sai kuma Joshua, Book of Joshua shine labarin Annabi Yusha ɗin, wanda asalin sunansa Hosha. To daga baya kuma wasu sun ce ko da Ibriya ne Yusha ɗin, Allahu a'lam, wanda da suka baya ne tarihiyya, saboda anan wataƙila daga nan ko ba lalle ne mu ƙara samun ambatansa mai faɗi ba. To shi Yusha ibn Nun alaihi salam, sai Annabi Musa ya ɗauke shi suka tafi da shi, hatta idza ataya sakharata, har sai da suka je bakin gaba ta daidai mahaɗar tekun Jordan, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, inda yake masabbul ma ne min nahar Urdun, na teku na kogin Jordan. Ma'ana sun fito tun daga inda suke a hanyar tafiyar su Filistin, wataƙila tun daga Sina har zuwa wajen yankin Jordan. To a daidai wannan lokacin suna zuwa as-sakharata wada'a ru'usahuma, sai suka ɗan kishingida, fanama, sai bacci ya kama su. Wattaraba al-hutu fil miktal, sai wannan kifin ya girgiza a cikin wannan sanho ɗin ko wannan burgamin, fa kharaja, sai kifi ya fito. Fasaqata fil bahari, sai kawai kifin nan ya yi ɗaken ya tsinduma a cikin wannan ruwan. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai ya kama gabansa kawai ya ci gaba da tafiya. Wa amsaka Allahu anil huti jaryatal ma, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya riƙe wa wannan kifin gudanar ruwa. Fasara alaihi misla taf, sai ya zama yadda ka san wato wata taga ce, i shiga nan ki fita nan. Falan mastaiqaza, Nasiya sahibahu an yukhbirahu bil hut. Lokacin da Annabi Musa ya tashi, sai shi abokin tafiyar Annabi Musa ya manta bai gaya masa cewa ɗazu fa kifin nan ya bi ruwa ya yi tafiyarsa ba. Fanṭalaqa baqiyata yawmihima wa laylatahuma, sai suka tafi suka ci gaba da tafiya a wannan yinin da daren, hatta idza kana min al-ghad, har sai da aka je kashe gari. Qala Musa li fatahu, sai Annabi Musa ya ce da wannan yaro nasa, atina ana, kawo mana kalacen mu mu samu mu dan taba. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, lallai a wannan tafiya ta mun haɗu da wahala, mun muna ta tafiya har yanzu ba mu iso inda za mu je ba. Walam yajid Musa an-nasaba, Annabi Musa bai fara jin gajiyar tafiyar ba hatta jawaza al-makan alladhi amarahu Allah bi, har sai da ya ƙetare wurin da Allah ya ce a nan za su ga wannan mutumin. Qala lahu fatahu, sai wannan yaro nasa ya ce masa, ara'aita id awayna ila sakharati, ai ko in baka labari lokacin da muka je bakin gaɓar tekun nan jikin dutsen nan, fa inni nasitul huta, wallahi nan na kyala kifin na manta shi, wa ma ansanihu illa shaytan an adhkurahu, ba komai ne ya mantar da ni in tuna kifin ba in ba shaytan ba. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaban, sai wannan kifi kuma ya kama gabansa ya ci gaba da tafiya a cikin wannan ruwa abun mamaki. Qala, ya ce fa kana al-huti a sirban, to dama su ma kifaye suna da garke irin nasu. Wali Musa wa fatahu ajab, ko kuma fakana lil huti saraban, sai ya zanto shi wannan abu ya tafi kaman kawalweniya ya shuɗe. Wali Musa wa fatahu ajaban, shi kuma Annabi Musa da ainihin wannan yaro nasa sai abin ya zai musu abin mamaki. Faƙala zalika ma kunna nabgh, sai Annabi Musa ya ce to ai wannan shine abin da muke nema. Fartadda ala athari ma, sai suka juya akan sawunsu ƙasasan, suna masu bibiyar sawunsu, a nan muka bi, ta nan muka bi, ai ga sawun mu nan, suna komawa. Qala faraja'a yaqussani atharahuma, sai suka juya suna bibiyar sawunsu hattan tahaya ila sakharati, har sai da suka tike ma wannan gabar da suka sauka daidai dutsen nan. Fa'iza rajulun, sai ga wani mutum musajjan bi thawbin, ya lulluɓa da wani tufafi. Fa sallama alaihi Musa, sai Annabi Musa ya masa sallama ya gaishe shi. Fa qala al-Khadir, sai shi wannan mutumin da ake kiransa Khadiru ya ce da Annabi Musa, wa annabi ardika salamu, ya akai ake irin wannan gaisuwar a garinku? Faƙala ana Musa, sai ce aini ne Musa. Faƙala Musa bani Isra'il, kana so ka ce min kai ne Musan bani Isra'il? Qala na'am, sai ce eh. Ataituka litu'allimani mimma ullimta rushdan, na zo dan ka koya mini abin da aka koyar da kai irin na shari'a. Qala, sai ce innaka lan tastati'a ma'iya sabara, ai ba za ka iya yin jimiri ba in kana tare da ni, da ka ga abu sai ka tambaya. Ya Musa, inni ala ilmin, ni ina da wani ilimi, min ilmin lahi allamanihi, ilimi ne na Allah da ya sanashe ni shi, la ta'lamuhu anta, kai baka san irin wannan ilimin ba. Wa anta ala ilmin min ilmin lahi allamakahu Allah wala a'lamuhu, kai ma kuma akwai ilimin da Allah ya sanar da kai wanda ni ban sani ba. Qala Musa, sai Musa ce satajiduni insha Allah sabiran, zaka same ni da ikon Allah mai jimiri ne ni, wala a'si laka amran, kuma bazan taba saba maka wani al'amari ba. Qala lahu al-Khadir, sai Khidir ya ce masa, fa in ittaba'tani, to na yadda, amma in ka bi ni fala tasalni an shay'in, kada ka tambaye ni wani abu da ka ga na aikata, hatta uhditha laka minhu dhikran, har sai na gaya maka me yasa ne, har sai na fara maka da ambato, ma'ana har sai na gaya maka minhu game da wannan abin, na ce maka wannan abin na yi shi ne saboda kaza. Fantalaqa yamshiyani ala sahilil bahri, sai suka cira ta suna tafiya akan gaɓar teku.
فانطلقا.
Zo fassarar ba tukunna, muna nan tafi insha Allah. Famarrat safinatun, sai wani jirgin ruwa ya zo ya gifta, fa kallamahum, sai shi Khadir din ya musu magana, an yahmiluhu, akan cewa za su hau wannan jirgin ruwa. Fa'arafu al-Khadira, sai suka gane Khadir. Fa hammaluhu bi ghairi naulin, Sai suka ɗauki Annabi Musa da Khadir ba tare da sun karɓi kuɗin fito ba, ba tare da sun biya kuɗin hawan jirgin ba. Falamma rakiba fi safinati, lokacin da Annabi Musa da Khadir suka hau kan wannan jirgin ruwa, lam yafja'a illa wal Khadiru qad qala'a lawhan min alwahi safinati bil qaddumi. Kawai sai ga Khadir ya tashi ya ɗau wata kurada, irin ɗan ƙaramin gatarin da ake saran nama da shi. Kawai shine alqaddum bi tashdidid dal. In kuma ka ce alqadum, to kuma gari ne. Shi aka yi saɓani akan hadisin ikhtatana Ibrahimu alaihi salam bil qaddumi, a wata nusa kuma bil qadumi. Annabi Ibrahim ne yayi wa kansa shayi, yayi wa kansa kaciya da kurada, ko kuma a garin Qaddum, a garin Qadum, bil qaddumi. Wato sai ya ɗauki wani gatari ko kurada ya tafi dinga sara wani allo daga cikin allon nan jirgin. Faƙala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce qad hammaluna bi ghairi naulin, mutanen nan fa ɗaukan mu suka yi ba tare da mun biya komai ba. Fa amatta ila safinatihim fa kharaqtaha litughriqa ahlaha, sai ka tashi ka tafi jirgin su na ruwa, ka zo ka lalata musu shi dan ka janyo mutanen ciki su mutu. A ƙarshe zaka ja mutane su mutu. Laqad jita shay'an imran, lalle ka zo da wani babban lamari. Qala, sai Khadir ya ce masa alam aqul laka in alam aqul, ba te da na faɗa ba tuntuni, innaka lan tastati'a ma'iya sabran, ba za ka iya tafiya da ni ka yi jimiri ka jure har sai na baka labari ba. Qala, sai Annabi Musa ce la tu'akhidni bima nasi, kakka kama ni da laifin abin da na manta, mantawa ne, ai na manta ka mun yi wannan yarjejeniyar da kai. Wala turhiqni, kar ka kallafa mini usran, wato takurawa, min amri, a cikin lamarina, ba a jisar kakka ce mun na manta ma sai ka kama ni. Qala, ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kanatil ula min Musa nisyan, tabbas wannan tankawar da Annabi Musa ya ta farko mantawa yayi. Qala wa jaa usfurun fa nazala ala harfi safina, sai ga wani tsuntsu ya zo ya sauka a gefen ita shi jirgin ruwa. Fa naqara fil bahri naqaratan, kawai sai je ya tsatsagi ruwa, ya tsoma bakinsa, ya tsago wani abu a cikin wannan ruwan. Faƙala lahul Khadir, sai annabi Khadir yake ce, Khadir yake cewa da Annabi Musa, ma ilmi wa ilmika, idan da za a ɗauki ilimina a tattara da iliminka gaba ɗaya a haɗa su a sikeli, fi ilmin lahi, sannan a hango ilimin Allah a inda yake, to a ce ya za a ga iliminmu da ilimin Allah, to iliminmu da naka da nawa gaba ɗaya bai fi illa mislu ma na ƙasa hadal usfur min hadal ba. Kaga wannan ɗan cakar da tsuntsun nan yawa ruwan nan ya rage wani abu a cikin ruwan, ya ce to kamar bai fici haka ba a cikin ilimin Allah. Ma'ana mu ilimin mu bai fi kamar a ce tsuntsu ne ya saka bakinsa ya tsatsagi ruwa a cikin teku ba. Thumma kharaja min as-safinati, sannan suka fita daga wannan jirgin ruwan. Fa bainama huma yamshiyani ala sahil, suna cikin tafiya akan gaɓar tekun, id absara al-Khadir gulaman yal'abu ma'al ghilman. Bayan sun sauka daga jirgin ruwan, sai Khadir ya hango wani yaro ƙarami yana wasa a cikin abokansa yara. Fa akhadha al-Khadir ra'sahu faqtala'ahu bi yadihi faqatalahu. Kawai sai Khadir ya kama kan yaron nan, kawai sai ya murɗa kan nasa, sai ya guntule masa kai ya kashe shi. Faƙala lahu Musa, sai Annabi Musa ce da Khadir, aqatalta nafsan zakiyatan ko zakiyatan a wata ƙira'a, haka nan kawai ka ta san makashi rai zakiyatan tsaftatacciya wacce bata taɓa laifi ba, mai ran nan ko girma bai yi bare ya fara rubuta masa laifuka, bi ghairi nafsin, kuma kai baka ga yayi kisa ba balle ka ce wai kai masa kisasi. Laqad ji'ta shay'an nukura, gaskiya a nan dai ba manta ne ba, wannan abu naka abun kyama ne, ba zan iya ba, ban san da wannan ba. Qala, sai ya ce masa alam aqul laka, ba sai da na ƙara gaya maka ba, innaka lan tastati'a ma'iyya sabran, ba za ka iya jibirin tafiya da ni ba. Qala, bazara sama ya ce wa hadhihi ashaddu min al-ula. To fa a nan kaga can alam aqul ya ce, nan ko ya ce alam aqul laka, sai da ya nuna shi ya ce to wannan ya fi tsanani fiye da na farko. Qala, sai Annabi Musa ya ce in sa'altuka an shay'in ba'daha, In na ƙara tambayar ka wani abu, fala tusahibni, in bayan wannan to kar ka ma tafi da ni, kar ka abokance ni. Qad balagtu min ladunni udhra. To wannan shine ƙarshen abin da zan iya dai na hanzari, ko kuma ka gama yanke hanzari a gare ni, duk wani abu da ya kamata ka yi kayi. Fanṭalaqa, sai suka tafi. Hatta idza ataya ahla qaryatin, har sai da suka zuwa wani mutanen wani gari, istat'ama ahlaha, sai suka nemi mutanen garin su ba su abinci a matsayin su na baki. Fa abau an yudayyifu ma, sai suka ƙi su sauke su a matsayin baki. To bayan sun bar garin suna raɓa-raɓa, suna neman inda za su kwana su ci abinci. Fa wajada fiha jidaran, sai suka ga wani bango ginanne a garin, babba mai girma, wanda a zahiri kamar ado ne ma a garin, faɗuwarsa kamar wato bayyanar ko kuma kamar tafiyar wani abu ne mai muhimmanci a garin, wanda in an gani za a iya gane garin, kama a ce ƙofar gari za ta rushe. To yuridu an yanqadda, shi wannan bangon yana dab da zai ruguje. Fa aqamahu, kawai sai Khadir ya sa hannunsa ya miƙar da wannan garin, wannan bangon yana shirin faɗuwa, sai ya mai da shi a tsaye. Nan Musa ya ga abin al'ajabi. To amma tun da ka san annabi da yake da mu'jiza, ai dan ya ga mu'jiza abin ba zai ɗaga mar hankali. Ala sai ya ya laushi ita da kaso yadda mutanen nan suka kisi mana wato abin nan, yuridu an yaqada, qala ma'ilun, ya faɗo. Qala al-Khadir bi yadihi, sai Khadir ya sa hannunsa, fa aqamahu, ya tsaye da shi. Qala Musa, sai annabi Musa ya ce qaumun atainahum falam yut'imuna wa lam yudayyifuna, mutane ba su ba mu abinci ba su ba mu masauki ba, kai kuma ka zo ka yi musu wannan aiki gagarumi. Laushi ita da za ka so ka dakatatawa, lattakhasta alaihi ajran, ka ce su biya mu ladan wannan aikin da ka yi musu. Qala, sai Khadir ya ce hadha firaqu baini wa bainak, wannan shine maraba tsakanina da kai. Sa'unabbi'uka bitawili ma lam tastati' alaihi sabara, to yanzu zan baka fassara da fashin bakin abin da ka kasa jurewa, ka yi haƙuri ka ga me zai faru. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wadidna anna Musa kana sabara, mun yi fatan ina ma dai a ce annabi Musa ya yi juriya, hatta ya qussa Allahu alaina khabarahu min khabarihima, har Allah ya ba mu labarin abin da ya faru game da, har Allah ya ba mu labarin me ya faru tsakaninsa da annabi Khadir a tsawon tafiyarsu. To wannan hadisin dogon hadisi shine Imam Bukhari ya rawaito, wanda yana da ruwayoyi daban-daban, ruwaya Ibn Ka'ab Abul Munzir, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To yanzu bari mu sake komawa waɗannan ayoyi, musamman da yake na ga alaramma yana jin bacci, bari ya ƙara karanto mana ayar farko, wa idh qala Musa li fatahu.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين،
La abrahu.
حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
To barakallahu fik, hasbuk. To a nan Allah ya ce wa idh qala Musa, ka ba su labarin lokacin da annabi Musa ibn Imran, annabin da Allah ya aika wa bani Isra'ila, qala li fatahu, ya gaya wa yaransa. Fata shine azzakaru shab, matashi amma namiji, macensa kuma ana ce mata fatatu. Sannan kuma daga baya ana faɗarsa ana nufin wanda yake biye da kai, ko da babba ne yana da shekaru, ko da yana da shekaru sai a ce fataka. To ya ce la abrahu ai la azalu sa'iran, ba zan gushe ba ina tafiya. Asali ma'khudh na min qawlika barihar rajulu barahan, idan mutum ya tafi ya bar waje, kamar yadda ya zo a cikin suratu Yusuf, falan abraha al-arda, ba zan bar wannan wajen ba hatta ya azana li abi. To wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain, ni bazan bar wajen nan ba har sai na kai majma'ul bahrain. To na ba ku labari akan waye fatahu din, shine Yusha'u ibn Nun alaihi salam, wanda yake Yusha'u ibn Nun ɗin nan Ɗan uwan Annabi Musa ne a nasaba game da abin da ya shafi kasancewarsu dukansu 'yan Bani Isra'ila ne. Kuma ya kasance tare da Annabi Musa tsawon lokaci, hadimin Annabi Musa ne. Sun ce shi ya fito ne daga jikokin Afrayim. Wasu kuma sun ce a'a, mahaifiyarsa ita ce ‘'yar uwar Annabi Musa alaihi salam. Shi ma jikan Annabi Ibrahim ne. Idan ka bi salsala, suna haɗuwa da Annabi Musa a asalin kakansu Annabi Yaqub. To shine Yusha ibn Nun alaihi salam. Sun tafi tare da Annabi Musa domin amsa wannan umarni da Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa cewa ya yi tafiya har sai ya je mahaɗar teku inda duk ya rasa kifinsa, to fasamma huwa, to wannan wajen a nan ne wannan bawan Allah yake. To wajen bayanin haƙiƙanin ina ne Majma'ul Bahrain ɗin, an ce ba a bisa dukkan alamu a yanda aka ba da labarin, wajen ya yi kama da ardu Filistin, nan garin Filistin. Wato amma Filistin ɗin ba cikin inda Filistin take a yanzu ba, faɗinta wanda daidai inda magudana ta kogin Jordan kusa da wani wuri da ake kiransa Buhairatu Tabariya, wacce ta zo a cikin labarin Dujal mai tsayi ɗin nan. To a wannan wajen ne Annabi Musa ya taho daga inda yake har sai da ikai wannan wajen, nan ne Majma'ul Bahrain, inda ruwa ya haɗu tsakanin tekuna guda biyu. To amma nan ba a nassanta mana wajen ba saboda ba sanin wajen ne ke da muhimmanci ba, sanin abin da ya faru a wajen ne. Au amdiya, na yadda idan dai ban ga wannan wajen ba to zan ci gaba tafiya amdiya hukuban, in shuɗar da zamaninnika ina ta tafiya sai dai in mutu, amma ba zan tsaya ba har sai na ga wannan wajen. Alhuqbu ko kuma huqub a nan jam'i ne na huqba ko hiqba. Hiqba ɗin kuma shine shekaru 80. Idan aka yi shekara 80 to shine an yi hiqbatun. Shine littafin Usman Al-Khamis, Hiqbatun min at-Tarikh ko Huqbatun min at-Tarikh. Ana cewa hiqba, ana cewa huqba. Jam'insa shine huqub ko kuma ahqab. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Naba'i, labithina fiha ahqaban, za su zauna a cikin wuta shekaru aru aru. To shi Balarabe da yake 80 tana da muhimmanci a wurinsa, sai ya ɗauki jinƙin shekaru 80 sai ya musu suna. To aw amdiya hukuban, ko zan yi tafiya shekaru aru aru ba zan daina ba har sai na kai na ga wannan mutum. To haka Allah ya ce falamma balagha majma'a bainihima.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما واتخذ سبيله في البحر سربا.
To Allah ya ce falamma balagha majma'a bainihima, lokacin da suka zo majma'a bainihima, matattarar tsakanin wa'annan tekunan guda biyu. To nasiya hutauma, da suka kwanta suka yi bacci suka tashi sai suka manta, ko kuma nasiya hutahuma, da suka kwanta nasiya hutahuma sai suka manta kifin cewa yana tare da su, ba su tsaya sun sa masa ido ba. Ai nasiya an yuraqiba halahu, suka manta ba su tsaya su kula da wannan kifin ba kar a zuwa ɗauke musu shi. Ko kuma bayan sun tashi ɗin nasiya an yuraqiba halahu a baƙin huwa, har yanzu kifin nan yana nan, la zala huwa fi maktalihi, yana nan a cikin wannan sauhan ko burgaman, ko kuma dai baya nan. To wannan sun manta. Fattakhadha sabilahu, wannan kifi ittakhadha sabilahu, sai ya kama tafarkinsa fil bahari, a cikin wannan tekun, saraban, hanya da in ya tafi zai gane inda yake. Lafazin saraba ai tariqan wa madhhaban. Asalin saraba kuma yana nuni ne akan abin da yake a buɗe, abin da yake a buɗe a ban ƙasa.
Kamar yadda muka ji a hadisin nan, kamar atta. Wasu kuma suka ce a asar, aka ce asarabu bi tahrikin ra shine annafaqu, kamar rami wanda in aka shiga za a iya bullewa, shine asarabu. To ittakhadha asaraba dariqan wa sabilan lahu, ay ja'ala asaraba ko kuma ja'ala alma'a lahu saraban nafaqan, kawai sai ya bi ta ruwan, kamar mutum ne ya samu rami ya saɗaɗa ya huce ya tafi inda za shi. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraban, sai wannan kifi ya kama hanyarsa ya nufi cikin ruwa ya tafi inda za shi. Falamma jawaza.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
To bayan falamma jawaza, bayan Annabi Musa da shi da Yusha ibn Nun sun huce majma'al bahraini na siyahutahuma, falamma jawaza qala li fatahu, sai ya ce da Yusha ibn Nun alaihi salam, atina gada'ana, kawo mana kalacin mu. Alghada'u shine abin da ake ci na abinci bayan rana ta ɗaga. Wanda ake ci kafin shi shine alfatu ko alfutur, shine da Hausa muke cewa karin kumallo, shine alfutur ko alfatur. Wanda kuma ake ci bayan karin kumallo a al'adance shine alghada'u, shine ake ce masa da Hausa me? A Hausar da dai ana cewa kalace ko? Duk da dai wasu sun, na taɓa faɗa haka wani min istidraki ya ce ai kalace sunan kowane abinci ne. Amma abin da yasa ina abincin dare, to shi kuma abincin dare yana da nasa sunan, shine al'asha. Amma kaman akwai wata kalma da Mamman Shata ya taɓa faɗa a cikin waƙar da yake wa Garban Bichi, aka yi ta saɓani akan shin suna ne ga magari na abincin dare ko kuma dai wani suna ne na wannan yankin, ko kuma ba haka yake nufi ba. Da Farfesa yana kusa da sai mu tambaye shi domin makaru. Ya ce wai sai gashi ya zo ko gefin magariba ana ta jiɓi, sai wasu masana suka ce wannan jiɓi ɗin ana nufin abincin dare, abincin da ake ci da daddare. To ni a bibiyar da nake sai na samu cikin sauƙi, duk inda Balarabe ya ce algada to ya yi kama da abin da Bahaushe yake cewa kalace. Mu kuma a can wurinmu gaskiya an ce kalace a yankinmu, Hausar yamma kenan zan ce ko? A nan ce Hausar gabas ko? Eh? Hausar bobayi, ji ɗan kila ce Hausar bobayi. To kamar Hausar gabas in aka ce kalace yawanci ba na dare ba ne. Don wani lokacin ma suna cewa kalacen safe. Eh, na'am? Su wa suke cewa kalace? Katsinawa ko? Wannan dai sai mun koma Farfesa Bunza, Allah ya ƙara masa lafiya. Ala kulli hal, wannan abincin da su Annabi Musa suka bari, wato abincin da za su ci ne, sawa'un kalace ya zama sunan kowane abinci ne na safe da na dare da na maraice, ko kuma a'a abincin ranar ne wanda ake cewa, wanda ni na zaɓa a matsayin shine kalace. A koma wani iri ne dai abin da suka taho za su ci ne, ce atina gada'ana. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙwarewar Alƙur'ani wajen sarrafa harshe. Bai ce atina ta'amana ba, domin ya baka ka yi tunani a wani irin lokaci ne wannan abin ya faru. Kaga ya baka clear picture na lokacin da abin ya faru, ba da daddare ba ne ba da sassafe ba ne. Abincin da Balarabe yake ci kuma, in ƙara muku nukta, wanda yake ci kuma bayan yayi azumi shine iftar. Iftar daban da fatur. Fatur shine na safe, iftar kuma wanda ake ci bayan an sha ruwa ko wanda ake shan ruwa da shi. Shi yasa man aftara sa'iman, zaka iya cewa aftartu idan bayan sai da kai azumi ne, amma fatartu ay tanawaltu al-fatura wa aftartu tanawaltu ta'ama iftari. To sai Allah ya ce atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ka kawo mana gada'ana, abin da za mu ci a wannan lokacin.
Laqad laqina min safarina hadha nasaba. A shi yasa malaman tafsiri suka ce shi kansa alghada'u din mushtaqqun ne min alghadwati, an samo shi ne daga alghadwa. Alghadwa kuma shine farkon yini, balma da Hausa ana ce masa jijjifi, irin fitar sassaɓen nan. Amma sun ijma'i akan cewa an ce alghada'u ana nufin ta'amun nahari kenan, abincin rana, abincin da ake ci a rana. Atina gada'ana, ka ba mu abincinmu da za mu ci da rana. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala ara'aita id awayna ila as-sakhar.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره فاتخذ سبيله في البحر عجبا.
Allah yake cewa qala ara'aita id awaina ila as-sakharati. Qala, sai Yusha'u ya ce da Annabi Musa, ara'aita, baka lura ba, ara'aita id awaina ila as-sakharati, lokacin da muka zo bakin wannan dutsen inda gaɓar teku take, fa inni nasitul huta, ai a nan ne na manta kifin na bashi. Nasituhu bi ma'ana taraktu zikrahu, na manta shi gaba ɗaya bai faɗo min ba. Fa inni nasitul hut wa ma ansanihu illa shaitan, ansanihu illa shaitan. Kaga wannan ya saba wa abin da ka saba ji na tsarin ginin larabci akan lamiri ad-damir, damir al-ghaib al-mufrad al-muttasil. Kaga zai ce wa ma ansanihi. To amma qira'ar Hafsu an Asim qira'a ce sab'iyya mutawatira, wa ma ansanihu bi dhammi ha'i ad-damir ala asli ad-damir din. Wannan kuma lugha ce, don haka ya halatta a yi haka, lugha ce fasiha. Sai dai wanda ya fi shahara shine a yi wa ha'un ɗin kisra, an gane ko? Sannan Shu'ba da kuma jumhur na alqurra'u tis'a su kuma suna karantawa ma an sanihi illa shaitan an azkurahu, shaitan ne ya mantar da ni kar in tuna wannan kifin, sai kuma ban tuna. A nan kaga akwai jingina mummunan aiki zuwa ga shaitan, kyakkyawa kuma sai a jingina shi zuwa ga Allah. Shi yasa idan abu ya faru sai ka ce shaitan ya mantar da ni, kar ka ce Allah ya mantar da ni. Ko da asalin mantuwar sai Allah ya so ya yarda sannan ake mantawa, amma dai ita mantuwa sai a jingina ta zuwa ga Allah, zuwa ga shaitan afwan. Sannan idan kuma ma baka jingina ta zuwa shaitan ba, to sai ka gina ta akan mabni lil majhul, ka ce unsitu, an mantar da ni. Unsitu, kamar yadda manzo Allah ke cewa inni ansa au unassa li asunna, ya ce nakan yi mantuwa ko a mantar da ni, bai ce au ansa au yunsini Allah ba, a'a, inni ansa au unassa li asunna. In kaga an mantar da ni abu, to wata shari'a za a kawo a gaya maka cewa idan mutum ya yi mantuwa ga yadda zai yi, ba wai saboda gazawa ne da rashin mai da hankali ba. An azkurahu, wato wannan mantuwar shine na kasa tuna kifin. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaban, kawai abun mamaki tunda ba a saba ganin kifi yayi tafiya ba, bayan kuma gashi an riga an sarrafa shi sarrafa da za a ci. Bal ma waɗansu suna cewa shi fa wannan kifin har ma sun fara gutsirarsa, sun fara gwagwiyar wani ɓangare na jikinsa, amma kuma ya kama jikinsa. Wasu suna nakalto maganganu da yawa akan cewa wai wannan ruwa daidai wajen nan akwai wani ruwa da ake kiransa ma'ul haya, shi wannan ruwan ba zai taɓa wani abu ba sai ya tashi da ransa. To sai Allah ya ɓoye wannan sirrin na rayuwa a wajen, da haka da ya taɓa kifin sai kifin kawai ya tashi. Kuma wai da kifin ya tafi saboda an riga an gwagwayi wani ɓangare nasa, to sai kuma i ci gaba da hayayyafa ma duk kifayen da ya hayayyafa, wai har zuwa lokacin da suke faɗan maganar ana iya samun jinsin jikoki da taɓa kunne na wannan kifi, ya ma zama har akwai ma ire-iren wannan kifin yanzu a duniya. To amma gaskiya wannan magana ce da ma anzalallahu biha min sultan.
Ba kakka ma mai da hankalinka akan kallafawa kanka sai ka ma fahimci wannan, tunda da yana da matuƙar muhimmanci to da za ka ga an faɗe shi. To wattakhadha sabilahu fil bahri, sai wannan kifin a jafan abin mamaki ya kama gabansa ya tafiyarsa. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka ce ittakhadha sabilahu fil bahri ajaban ɗin nan ta'aliki ne shi Yusha ibn Nun din yayi. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi akai, akan cewa dan ma Annabi Musa alaihi salam ya masa uzuri. Ibn Atiyya, Allah ya kansa da rahama, yake cewa zai yiwu a ce wattakhadha sabilahu ɗin nan ba Yusha'u ne ya faɗa ba, Allah ne ya faɗa domin a ƙara yi wa kissar dajiya. Yadda zancen yake shine: ara'aita id awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-hut wa ma ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura. To an gama zance, sai Allah ya ce da ya manta shin wattakhadha sabilahu fil bahri ajaban. Wannan sai ya zama maganar Ubangiji ce subhanahu wata'ala. Kowanne ka ɗauka, wannan kissar dai za ta iya cika ta kammala. Qala zalika.
قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Qala, sai ya ce, Annabi Musa ya ce da shi wannan yaro da suke tafiya da shi nasa, Annabi Yusha, zalika ma kunna nabghi. To ai wannan shine abin da muke biɗa, wannan shine abin da muke nema, domin abin da muka fito yi kenan. Gabaki ɗaya a masahib wannan nabghi ɗin ba a sanya mata ya'un ba, sai aka bar shi a haka. Wannan haka masu haka nusakh na masahib gaba ɗaya suka yi ijma'i akan rubuta shi. Wasu malaman suka ce mura'atan ne lil waqf, domin zaka iya tsayawa a daidai wajen waƙafi ne, cikakken waƙafi. Sun so su tabbatar da cewa daidai nan a nan ya kamata ka tsaya. Amma a ƙira'an Nafi'u, Warshu da Qalun kenan, da Abu Amr al-Basri da Ali al-Kisa'i da Abu Ja'far, sai ya zamanto suna shafa ya'un ɗin waqfan, suna shafe ta waqfan. Amma idan za su yi wasalin ƙira'a za su ce zalika ma kunna nabghi fartadda ala athari. Idan za su yi wasal ke sai su tabbatar da ya'un. Shi kuma Asim da Hamza da Ibn Amir wasalan waqfan gaba ɗaya suna shafe ta. Shi kuma Ibn Kathir da Yaqub idan sun zo karantawar ma ko da waƙafi za su ce zalika ma kunna nabghi, haka suke yi. Kaga ƙira'a uku kenan. Isbatuha waslan wa waqfan qira'ar Ibn Kathir da Abu Ja'far al-Madani, a qira'ar Ibn Kathir da Yaqub al-Hadrami, Ibn Kathir da Yaqub al-Hadrami. Qira'ar Kufiyun, Asim da Hamza da Ibn Amir banda Kisa'i kenan, su kuma suna shafe ta waslan waqfan. Sannan sai kuma qira'ar Nafi'u da Abu Amr da Ali al-Kisa'i da Abu Ja'far, su kuma suna shafe ta waqfan, suna isbatin ta waslan. Zalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa, sai suka juya. Al-irtidad shine juyawa. Man yartadid minkum an dinihi wa man yartadda minkum an dinihi, man yartadda, man yartadid minkum da man yartadda minkum, kun ga qira'ata ne ko? An dinihi nan kuma fartadda, sai suka koma ala atharihima, akan sawunsu da suka bari, kasasan suna bibiyar wannan sawun nasu domin su gano inda suka bar wannan kifin. Fawajada abdan min
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Ƙala, sai Allah ya ce fawajada abdan min ibadina, a nan sai suka samu bawa a cikin bayinmu. Atainahu rahmatan min indina, mun bashi rahama min indina, daga wajenmu. Wa allamnahu min ladunna ilma, Kuma mun sanar da shi wani ilimi na musamman min ladunna, daga gare mu. An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Bukhari ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna ma summiyal khadira annahu jalasa ala farwatin bayda fa idha hiya tahtazzu min khalfihi khadra. Wato abin da yasa ake kiransa da suna al-khadir, saboda ya taɓa zama akan wata shimfiɗa ta fata fara, farwa rigar sanyi ta fata ko rigar fata ko shimfiɗar fata, kawai sai gashi tahtazzu min khalfihi khadra, sai gashi tana motsi a ƙasansa ta zama koriya. To kawai sai ake kiransa da suna al-khadir. To shine abdan min ibadina din, kamar yadda muka ji a cikin hadisi, atainahu rahmatan min indina, mun bashi rahama mai faɗi daga gare mu. To wannan rahmar, ko shakka ba wasu malaman suna fassara ta da annabta, wasu kuma malaman suna fassara ta da wasu abubuwa daban na bin Allah subhanahu wata'ala da ta goma shi da Allah ya masa ta karɓuwa a wajen mutane. Wa allamnahu min ladunna ilma, kuma mun sanar da shi wani ilimi daga gare mu. To anan akwai bincike mai zurfi akan abin da ya shafi Al-Khadir alaihi salam. Shin annabi ne shi ko waliyin Allah ne shi? Abubuwan da Khadir yayi karama ce ko mu'jiza ne? Kuma da Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilma, akwai sufaye da suke magana akan ilmul ladunni, wani ilimi da ake kira ilmul ladunni, duk da cewa ba asalin mustalah ne sufi baht ba, amma sai dai shi a sufiya ilmul ladunni wato wani ilimi na musamman daga Allah, ana kiransa ilmul ladunni din, haka muke ce mishi da Hausa ma. Yana da waɗansu bayanai na musamman da suke yi, wanda a bisa la'akari da irin wannan matsalar ta ilmin ladunni a mafhumi na sufiya, aka samu wasu suka zabce suka saki hanya, suke ganin cewa mutum zai iya yin wani abu wanda ya saba wa za'irin shari'a, to sai a bar shi a matsayin haƙiƙa ce wannan abun, da wani ilimi na musamman wanda baya cikin wahayi da aka saukar wa annabi, wanda shi waliyi ne yake da wannan masaniyar kawai. Don haka ko saƙo ne ma kawai haka Allah ya ce a yi. Wa khudh min shaykhika wala tarud walau min ma'siyatin idhan furid. In shehinka yayi abu kawai kakka mayar masa da raddi, ko da saƙo ne kawai Allah ne ya ce dole haka za a yi, sai dai a yi saɓon. To wannan magana tana da buƙatar bayani sosai yadda za a iya ganewa kuma a fahimta, wanda lokaci kuma ba zai ban mu ba sai a karatunmu na gobe insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. To a yau 10 ga watan Ramadan, a cikin irin abin da ake sanarwa 'yan uwa game da abin da ya shafi kwamitin marayu, gashi daga majalisar dokoki ta jihar Sokoto, daga ɗan majalisar dokoki na jihar Sokoto mai wakiltar Sokoto ta Kudu, majalisar dokoki ta jihar Sokoto, to ɗan majalisar mai wakiltar Sokoto ta Kudu Honorable Mustapha Abdullahi ya ba da taimakon marayu ₦100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan wata baiwar Allah Hajiya Hadiza gidan Igwai ta ba da taimakon marayu ₦20,000 kamar yadda muka sanar a karatun jiya da daddare. Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. To ga professor ana ganin kamar zai mana ƙarin bayani. Allah ya ƙara lafiya. Bismillah professor.
To ina.
In kuma mu haɗe da karatun gobe, professor sai mana alƙawarin gobe don ya shiga cikin rikodin gaba ɗaya, saboda wannan wata fa'ida ce da za ta fa'idantar da duniya gaba ɗaya gaskiya. A haɗa tsakanin sani na ilimi sosai na kimiyyar harshe da kuma tafsiri, in professor ya amince mana.
Malam, ni ina da cikin wa'azin na ji ai wannan abincin safe ai shi ne suke kira karin kumallo ko?
Shi ne karin kumallo.
In kuma dare ya yi ai shi ne kalaci. In kuma da rana ne ba Hausa ba daga nan har Ethiopia, in gona an ka tai sunansa lomi.
Ka gane ko? Wanda ba gona an ka tai ba, to ya zama kwalama.
Ina fata an riƙe wannan. Ya dai shiga cikin rikodin ko? Shi ke. Allah saka ran. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Malami yana da haka ba.